Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Asabar. Muna 25 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2024. Masu kallonmu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara da fadar shugaban ƙasa, inda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya gana a yau a fadarsa da ƙungiyar sarakunan gargajiya. Jim kaɗan bayan fitowarsu daga fadar shugaban ƙasa, sai muka nemi jin ƙarin haske ta bakin mai martaba sarkin Konni, Sardauna Muhammad Salisu.
Kamar yadda kun ka gani, ya zama kamar al'ada ga shugaban ƙasa, duk lokacin da an ka ɗibi wani lokaci yana kiran ƙungiyarmu ya muna bayani bisa ga harkar tahiyar ƙasa. Na farko an yi shi kamin tahiyar Faransawa, an yi shi bayan tahiyar Faransawa, kuma yanzu da yake an ɗibi lokaci rabenmu da mu zauna tare da shi, shi ya kira mu ya sanashe mu bisa ga abubuwan da ƙasa take ciki da kuma inda an ka tunkara da alherin da ƙasa ta samu da abin da ake tamaho ta samu. Kenan ya rage gare mu, mu mu je mu gaya ma talakawa mu hi abubuwan da ake ciki da yanayin da ake ciki da halin da ake ciki da arzikin da an ka samu da kuma abin da ake niyyar samu. Kenan wani abu ne wannan wanda koyaushe shina da kyau. Bayan mu shina kira mu kuma in ke lura ga al'ada irin tashi, shina zama wani lokaci shi tunkari 'yan ƙasa da kanshi, shi musu bayani, abu ne wanda mutane suna jin daɗin shi. Kuma akwai wasu abubuwa cikin maganganun shugaban ƙasa da mu muka appreciate bayan a kira mu a yi muna bayani, shine duk sadda zai magana yana cewa tsakani ne na da 'yan ƙasa da Allah. Kenan a matsayin mutum na musulmi, in dai akwai imani ga rayuwar shi, mutum ya ce tsakaninka da shi ne da Allah, to zargin da a tsakaninka da shi in ma akwai, ya kamata shi zan babu zargi tsakanin. Tun da ya ce tsakani da Allah, to a zura ido a gani abin da suke da niyya yi. Mu fatanmu shine Allah ya tabbatar da alheri, kuma ƙasarmu ta zamna lahiya cikin wadata da arziki. Kuma Allah ya tabbatar da duka abubuwan da mu mun ka faɗi sun ka faɗi, Allah shi yarda abubuwan nan su tabbata. Fatan da muke kenan.
A ɗaya sharin kwa, shugaban gwamnati Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai ziyarar aiki da zumunci a Injamena na ƙasar Chadi, inda ya halarci bikin rantsar da sabon shugaban ƙasa, zababben shugaban ƙasa na ƙasar Chadi, Mohammed Idris Itno, wanda aka zaɓe shi da ƙuri'u mai dama. Shugaban gwamnati Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda yake tare da muhimmiyar tawaga a bayansa, ya samu karbuwa inda suka gana da sabon shugaban ƙasar na Chadi, inda ya amfani da wannan dama ya isar da saƙon wasiƙar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya aika takardar shi ta barka da hawa kujerar mulki zuwa ga shugaban ƙasar ta Chadi. Mu tuna muku da cewa dai shugaban gwamnati Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine shine ya wakilci shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani a ƙasar ta Chadi. Bayan kammala bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar na ƙasar Chadi, shugaban gwamnati Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya dawo gida Nijar, inda ya samu tarbo na musamman daga ministan ƙasa, ministan tsaro, Janar Salifou Mody kamar haka. Daga cikin tsarin su na fafutukar ganin an haramta shigowa da ƙwayoyi wanda ko mu ce magunguna Wanda ake shigowa da su ba bisa ƙa'ida ba. Wata hukuma mai yaƙi da shigowa ko shan magunguna ba bisa ƙa'ida ba ta jagoranci bikin ƙonar da magungunan da aka kama wanda aka shigo da su a ƙasar Nijar wanda suka saba ma ƙa'ida. Kamar yadda za ku ji ɗaya daga cikin mambobin, wato Malama Maryama Sambo, Dr. Maryama Sambo, wadda take ɗaya daga cikin jagororin wannan hukuma, ita ce da mu.
To mu yau dai abin da muke cewa, vraiment mun ji daɗin wannan rana, mun yi farin cikin wannan abin da aka yi. Don saboda wanga magunguna da aka tare, mun ga magunguna da yawa a cikinsu wanda suna iya su gurɓata lahiyar mutum in ka ɗauke su ka sha su. Kuma cikin wannan magunguna, in kun gani, akwai magunguna wanda ya kamata a ce an ɗauke su cikin ƙa'idodi, an kawo su cikin ƙa'idodi, kuma an ba da su cikin ƙa'idodi. To duk wa'annan ba a bi su ba, sai ya zamanto kamar yadda kuka ce an shigo da su da wasa kwabri ne. Wasu kin in aka leƙa ma ana gani magungunan nan ba a maganin daga inda suka hoto. To kamar yadda na ce muku a cikin harshen Faransanci, shi magani ka'ida gare shi, inda aka ɗauko shi, inda aka kawo shi, da inda za a rubuta ma mutum ya sha shi, duk akwai ka'ida wadda za a bi. Kuma in aka leƙa cikin wannan magungunan sai a gani kamar su wasu cikin su magungunan nan babu ma wanda ya yi su, ba a ma san ba daga inda suka fito. To shi ko magani, ko a yanzu da muke ba da magani a gidan likita, ana so in an baka ma wani magani ko in wani abu ya same ka, sai ka koma gidan likita. Ai ana gaya muku ka koma likita, sai ka ga likitan da ya rubuta maka ko kuma gidan shan maganin da ya baka shi, ka ce kai ni na sha shi wannan maganin, na ji jiki na haka, na ji jiki na haka. Sai shi yake ba mu hanya mu je mu yi larwaye, mu gani hali menene ya sa haka nan. Kuma in har mun gani, muna iya mu je mu tarbi mutumin da ya kawo shi, ko daga inda ya huto, ko mutumin da ya kera shi maganin, hal a ciwo kan wannan matsala da aka samu a bisa kan wannan magani. Kowa wanda yake son bayyana lahiya ya tafi gidan likita. In ya tafi gidan likita, likita shi zai gani da maganin da ya kamaci mutum ya rubuta maka. Kuma in ya rubuta maka magani, akwai gidaje na musamman na shan magunguna, mutum ya tafi ya je ya nemi magungunan nashi a can wurin, ya je ya saye su. Kaga wannan magunguna da muka gani, akwai magunguna da yawa wanda mutane suke zuwa su je su ɗauka kamar bisa kasuwoyi, bisa teburori, bisa san ba magungunan ko na wani menene. Yanzu nan wani ya ce ya gani wani ya sha magani ƙahuwan shi suna kumbura, wani sai ka gani ciki yana ƙaba, kun gane, wani kuma sai a ce ka gani yana samun yana sa da cutar koda. Dan saboda shi wannan magungunan da kuka gani, ba ma ko a ce ba gurɓatattu ne, ba a san inda aka kasu ba, mai inda za a aje su ma, inda za a aje su ma an ɗauko su ya kamata ta bi wani ƙa'ida. Kaga in an ce an sa magani cikin wani wuri wanda yake da zahi da yawa, maganin nan zai lalace. To hatta in ya lalace kuma, maimakon ya zame maka magani, sai ya zame maka wata cuta daban. To shi ne muke son burma galgadin da muke ma ha'uma, in babu lahiya a tafi gidan likita. Likita shi ya san cutar da ke gare ka, shi ya san maganin da ya kamace ka ya rubuta maka. Kuma in ka tashi tahiya, ka je ka siyo shi a hanya wadda ta kamace ka. Adadin shi yanzu wannan magani aka ce kamar karto 14,000. To in aka ɗauki kamar misalin aka ce kwantena yana ɗaukan kamar karto 1000 kenan, kamar kwantena 14 ne na magani yau muka samu nan wurin muka kauta muka kauyace don saboda kai je gurɓace don ka lahiyar mutane.
A ci gaba da ziyarar aikin da yake a jihar Maradi, ministan kiwon lahiya Colonel Major Garba Hakimi ya isa a wasu garuruwa, inda ya amfani da wannan dama kuma ya wasu ziyarce-ziyarce a asibitocin da ke ƙarƙashin ofishinsa domin ganewa idanun shi irin yadda suke tafiyar da ayyukansu. Abubakar Mamman Marfi ya aiko mana da rahoto.
Da yake yi a cikin jihar Maradi, ministan kiwon lafiya Kanal Manjo Garba Hakimi tare da rakiyar gwamnan jihar Maradi Controller General na 'yan sanda Malam Isuhu Mamman sun kasance baki a gundumar Tasawa.
A bisa hanyar, tawagar ta yada zangon ta ne a gundumar Age, tazarar kilomita 75 da birnin na Maraɗi, inda suka samu tarbe na karama da ban girma daga hukumomin wannan jiha ƙarƙashin jagorancin shugaban gunduma Madam Bernazu Hauwa Sani da tawagarta, ta da raka su da taken ban girma daga rundunar tsaro ta Garde Nationale da kuma shugabannin ma'aikatan gundumar baki ɗaya. Isar su ke da wuya, tawagar ta ɗauki hanyar ta zuwa garin Daɗin Kowa, ziyarar santar ɗin nan wanda aka gina tun 2009 da ke kula da mutane akalla 5,215, inda al'umma suka miƙa ƙoƙon bararsu ga minista da duba halin da suke a matsalolin lafiya yanzu haka da suke fuskanta. Mai da ɗakin shan magani na wannan ƙauye a cikakkar asibiti cewa da CSE. Ziyartar yaran nan da ke cikin halin ni'yasu waɗanda suka sha ruwa na foraji burtsatse. Masu alhakin gina wannan foraji ba su tuntuɓi babban ma'aikata mai kula da haƙo ruwa da tsabta ba domin yin bincike a kai, da yawan su ya kai su 70. Dukkaninsu ƙananan yara ne 'yan kimanin shekaru 2 zuwa 10. Daga cikin su an samu yi ma guda bakwai tiyata, yayin da 27 ke bisa hanyar samun tiyata, waɗansu sauran za su biyo baya. Nan ministan ya isar da saƙon shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa CNSP, wato Brigadier Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa, inda ya nuna suna tsaye-tsayen daka kamawa samar da lafiyar ƙananan yaran da suka fada a cikin wannan jadawali, da kuma jaddada masu irin faɗika tashin da ofishin ministan ke yi na ganin cewa an ceto ƙananan yaran dawowa a cikin hayyacin su na lafiya kamar sauran kowa da kuma ɗaukan nauyin su. Kafin ya ziyarci murtsatsen ruwan inda yanzu haka suke sanadiyar haddasa wannan annoba ga ƙananan yaran. Asibitin Cirkawa da ke birnin Tasawa ita ta karɓi ziyarar ministan da tawagarsa, inda ɗaya bayan ɗaya duka inda suka ziyarta ya gane ma idanunsa yadda suke tafiyar da ayyuka da kuma yadda suke ɗaukar nauyin marayu. Nan take ya yaba da tsarin, ya kuma miƙa saƙon jinjina da ban girma daga hukumomin koli na ƙasa kan gaba Birgediya Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa, na nuna godiyarsu matuƙa kan irin ƙoƙarin da wannan babbar asibiti ta Cirkawa ke kawowa na wurin kyautata rayuwar al'umma. Tawagar ta karkare dai ziyarar ta ne da babbar asibiti ta garin Tasawa tare da rakiyar shugaban Dokta Lawali wanda ke jagoranta ta, wanda nasa ɓangare ɗaya bayan ɗaya ya bayyana halin da asibitin take ciki, tare da bayyana irin gudunmuwar da take samu daga abokan hulɗarta ɓangare daban-daban, da kuma samun damar ganawa keke da keke da minista don isar da bukatun wannan asibiti, abin da nasa ɓangare da tawagarsa ya yi masu daɗi, suka kuma ɗauki waɗansu alƙawulla nan take don biyan bukatun al'ummar ƙasar Tasawa.
Akalla kainin daren jiya ne alhazai maniyata aikin hajjin bana na kamfanin hajji da umara na Almanasik suka tashi su 160 ya zuwa ƙasa mai tsarki, inda suke fatan sabke farari. Ɗaya daga cikin matafiyan, Malam Bawa, ya yaba sosai da wannan kamfanin hajji da umara na Almanasik, kamar yadda za ku ji ta bakin shi.
Muna jin daɗi mu kai alhazan bana avec Almunasik, gaskiya babu matsala, puisque mu mun fara zubi tun au début muka fara zubi, kuma mu ba nan muke ba, Abidjan muka hito, muka zo nan muka zuba, kuma gaskiya babu problème. En tout cas gashi ma date kin da aka samu na ta tahiya kuma ita muka gani, kuma gashi yau mun zo za mu ɗagawa. En tout cas an yi bien accueil mu, an kula da mu sosai. Muna tsammanin kuma in aka tai can haka za a kula da mu, a ba mu kulawa sosai, mu tai lafiya mu dawo lafiya. En tout cas ƙasan mu za mu mata addu'a, Allah ya ba su zaman lafiya. Shugabannin mu abin da suka ɗauka na alheri Allah ya cika musu. Puisque ƙasarka ƙasarka ce, il faut que kai mata addu'a ko da yaushe, ko cikin wani hali ta shiga. Nan shugabannin mu mun gode musu, mun gode musu, kuma niyyar da suka ɗauka ta alheri Allah ya ƙara cika musu burinsu.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin waɗanda suka taya muka gabatar da wannan shirin, da ni da na gabatar da Malam Sumana da ya taya ni na haɗa hotuna, ni ke ce da ku mu kwana lafiya, ma'assalam.